Mata, ku nemi sunaye masu daɗi. Sunan ɗana Shooting Star.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wata uwar miji wanda take wa matar ɗanta nasiha a ranar da za a kai ta ɗakin miji, ya bayar da nishaɗi, sannan kuma ya sa mutane sun saka wa wannan tsohuwa albarka saboda irin nasiha mai amfani da ta yi wa wannan matar ɗan nata. To, a shafukan sada zumunta dai, kama daga Instagram har TikTok, duk inda ka leƙa wannan faifan bidiyo shine yake karaɗe shafukan sada zumuntan baki ɗaya, inda wannan uwar miji dai gaskiya ba kasafai ake samun ta ba, cewar wata mata da ta faɗa a comment section. Inda wannan uwar miji ta zaunar da matar ɗanta ta yi mata nasiha dalla-dalla da kuma yadda za ta riƙe miji da wasu kuma ɗan sirrika wanda ta gaya wa matar ɗan nata a zamantakewar uwar da ɗan. Kun san tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Wannan dai kundin sirrika da uwar miji ta ba wa matar ɗa ya kasance sirrika ne wanda a zamantakewarsu, wato ita uwar da kuma ɗan nata, a zamantakewarsu ne ta tattaro halayensa da abubuwan da yake so duk ta yi summarizing, ta tantance, ta tace, take ba wa matar ɗan nata duk don a zauna lafiya. A cikin waɗannan abubuwa dai akwai girke-girke da kuma irin yadda mata ya kamata ta zauna da mijinta na yawan mita da surutu da kuma yawan faɗa da sauransu. Kar mu cika ku da surutu, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku.
Ta waje yana ce ku kuke ganin mu ne. Ni duk duniya ba kamanta, ba wani abu ba ne, saboda ta iya abinci. Ta Allah ki iya abinci, na san an koya miki. Na biyu, mata mai yawan nagi, matar da miji ya shigo, "Allah ya isa, ai yadda kai mun nan kaza." Duk matar da take da yawan mita, ran da abin kirki ya dame ta, miji baya shauraron. Ki zama mata mai tarawa. In kika tara, ran da kika buga shi zai amsa don ba kya mita. Ki yi haƙuri, ɗana ɗana ne, ni uwarsa ce, kuma na san zaki ji daɗi domin masa reno. To amma ga wani suna da zaki kira mun ɗana da shi. Yau na zo da suna. Waye ta san sunana a nan? Waye ta san su? Gaya min sunana. Mata Abuja ba kwa nan, Mama Tantalizer. Mai gida ne ya sa mun Tantalizer. Ya kawo min kishiya, na buga, na buga, na buga, in ta yi jambaki nawa ya zo nan, in ta sa ɗan kwali nawa ya fi nata, wallahi in ta sa hindi ma hawa nake yi. Daga baya zama bai yiwu ba, ta tafi, sai ya ce ke ce Tantalizer. Tafi! Har yanzu ni ɗaya nake, har yanzu ni ce ɗaya kan ga sunan ɗana, ga sunan ɗana. Ba a kiran sunan miji. Duk matar da take kiran mijinta da suna yau, ka bari. Don a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam ba sa kiran shi Muhammadu. Ce masa suke ya Rasulillah, ko su ce masa ya Habibi. To ya zaki kira mijinki wani Audu wa Ali, ki ta kira miji kamar house boy? Mata, ku nemi sunaye masu daɗi. Sunan ɗana Shooting Star. Ki ji da kyau, sunan ɗana in zai fita aiki ki ce my shooting star, in ya dawo my shooting star, in the bedroom.
To, barka da dawowa. Yanzu bari mu leƙa comment section mu ga me da me aka tattauna. Inda Abdul ya ce, "Shooting star, I hope he is a trader." To kana daga nan kuma sai DMB ya ce, "Allah ya ƙara wa baiwar Allah nan lafiya da nisan kwana masu albarka. Amin." Sai daga nan kuma Nature's Best ya ce, "Allah ka bamu irin wagga uwar miji, su ne iyayen ƙware, ana ɗaura ka a hanya." Ƙware kuwa, ana ɗaura ki a hanya sosai. Sai daga nan kuma Aisha Wearable suka ce, "Tabbas." Sai daga nan kuma Boss Haidar ya ce, "Mommy Tantalizer ta ce shooting star, wow." Sai daga nan kuma Angel B Khalifa ya ce, "I love her." Kana daga nan kuma Ɗan Bagi ne ya ce, "Shooting star candlestick." To, wannan abun forex ne kenan. Kana daga nan kuma sai Yon Garkuwa ya ce, "Beautiful words from good woman." Wallahi sosai sosai, wallahi from the good, very very good woman ma. Sai daga nan kuma sai Sasha ta ce, "Masha Allah, may we all get such understanding mother-in-law. She is really educated." Sosai kuwa. To ma sauraro, a nan muka karkare labarin kundeji yadda comment section aka tattauna da kuma sauran wasu maganganu da wasu abubuwan da aka yi na wannan baiwar Allah da aka yi ta sa mata albarka. Da kowace uwar miji ta kasance haka, to wallahi da an zauna lafiya. To yanzu ango da amarya ya rage naku, iyaye dai sun gama nasu, saura kuma ku ji faɗan, ku yi amfani da wannan faɗa, ku yi amfani da ita a zamantakewar ku ta aure. To ku kar kuma ta ku sallame ni, ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.